Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke na fata alkhairi. Yan uwa, darasin mana yau shine na kawo mana wani application mai matuƙar amfani wanda wani bawan Allah ke ta yawan tambaya ta kullum, yana tambaya ta a comment a YouTube, wani lokacin yana bi na cikin Telegram channel ɗina, wani lokacin page na na Facebook. To application na hakikanin gaskiya da matuƙar amfani. To dama so nake yi sai na samu lokaci sannan kuma da muku bayani yadda aka amfani da wannan application ɗin da kuma game mai suna PS 2022. Bayan kuma akwai mai tambaya ta yaushe zan kawo darasi akan GTA 5. Wannan application ɗin baki ɗaya zai magance ma waɗannan gema-gemai kuma wani file wanda aka turo ma a wayarka. Duka wanda yake amfani da kwamfuta sani wani lokaci idan aka turo masa da software ko kuma ya downloading ɗinta, wannan software tana zuwa a zip ne, dole sai ya unzip ɗin wannan software sannan zai amfani da ita, ko kuma sai ya unzip ko kuma ya extraction ɗin wannan folder ɗin ko file ɗin ko software sannan zai amfani da ita. To amma masu downloading ɗin duka wani file ko kuma software ko kuma in ce application ko part a waya, babu ta yadda su amfani su extraction ɗin wannan file ɗin. To wannan application ɗin ne zai taimaka maka extraction ɗin wannan file ɗin ka amfani da shi. Saboda haka wannan darasi yana da matuƙar amfani, ya kamata a cika kalle shi bayan kuma ka san aikin waɗannan hanyoyin baki ɗaya. Saboda haka ku yi bidiyon tun daga farko. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba to mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko na ajiye muku link ɗin application ɗin da kuma file ɗin na PS 2022 ɗin wajen description da wajen comment. Bayan kuma da ina ji dan na ji zan nuna muku yadda aka amfani da extraction ɗin wannan file ɗin na PS ɗin ko in ce na game ɗin wanda yake amfani da shi a cikin wayarka. Misali, wannan application ɗin ne yake ta yawan tambaya ta ta ake amfani. Wannan application ɗin zai taimaka ma duka wani file, ko da a ce kana amfani da blogger ne, wani lokacin za a iya turo ma da theme ɗin da aka canja wannan blogger ɗin ko in ce website ɗin, kuma na ga ya zo a matsayin zip, dole ka yi unzip ɗinsa sannan ka amfani da wannan theme ɗin. Yanzu misali, bayan ka yi download na application ɗin, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Da farko, idan kana so ka yi unzip ɗin duka wani file wanda yake so ka amfani da shi, shine zaka zo ka nemo file ɗin da kai downloading ko aka turo ma. Kana zuwa daidai wajen sai ka taɓa shi. Misali, gashi nan kamar da kuke gani, akwai wata folder mai suna psp.zip ɗin nan, kawai sai ka taɓa, zai nuno haka. Bayan ya nuno ma, za ga ya nuno ma waɗansu rubutu kala daban-daban. To anan idan kana so misali ka extraction ɗin wannan file ɗin, a nan inda wannan folder take zaka taɓa extract here ɗin. Sannan kuma kana so ka extraction ɗin wannan file ɗin amma zaka bata folder da yake buƙata, shine aka taɓa extract, za ka gan shi nan rubutu na huɗu kenan. Kana taɓa shi ne zaka extraction ɗin wannan file ɗin, sannan zaka bata folder da yake so ka amfani da shi. To yanzu abin da zaka yi shine, idan kana so ka yi amfani da hanyar da zaka amfani da PS 2022 ɗin, yanzu zan nuna muku yadda aka extraction ɗin sannan kuma yadda aka amfani da wannan file ɗin. Directly zan zip ɗin dukkan wani file wanda aka amfani da shi kamar yadda wannan file ɗin, ko in ce kamar yadda na mayar da wannan PS 2022 ɗin, kawai zan extraction ɗinsa, ko kuma in ce da zarar ka yi download ɗin shi tare da application ɗin, kawai zaka taɓa ka extraction ɗinsa, kawai kana taɓa zaka buɗe ka amfani da game ɗin. Amma asali misali idan turo ma aka yi a wajen wani kafi ko a wajen wani mai kwamfuta kuma abokin ka ya turo, yanda yake amfani da ita shine mafi yawanci za ga ta zo a matsayin wannan folder PS 2022. To wani lokacin kafin misali ka yi extraction ɗin waɗannan file ɗin wanda suke a PS 2022 ɗin, sai ka fara zuwa kan file ɗin kan wayar storage ɗinka kenan. Bayan ka buɗe wayar misali wadda yake so ka sawa wannan game ɗin, sai ka buɗe storage ɗinta. Abin da aka sai ka nemo file mai suna PS, za ka duba ne idan akwai file mai suna PSP, sai ka duba sai ka deleting ɗin wannan file ɗin. Misali, ga wani file mai suna PSP, kawai sai ka taɓa ka deleting ɗinsa. Bayan ka yi deleting ɗinsa, sai ka koma cikin wannan file ɗin wanda aka turo ma PS 2022 ɗin. Wannan ina muku bayani ne da an turo muku. Normal na riga na yi zip ɗin wannan file ɗin, kawai extraction ɗinsa za ka yi amfani. Case ko da ce a download ɗin shi kai ba, misali ko da ta tura ma aka abin da aka yi kenan. Da kawai sai ka taɓa file ɗin. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa wannan zip, kawai sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, kamar yadda kuke gani, za ka extraction ɗin nan kamar yadda na faɗa muku a farkon PSP ɗin nan .zip, sai ka taɓa extraction ɗin. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa alamar back a wayar ka kenan. Ka taɓa, kawai sai ka sauke wannan extraction ɗin na wannan file a ƙasan storage ɗin wayar, sai ka taɓa wannan alama. Kana Taɓa, zai nuno ma nan. Bayan nuno ma, za ga anan ya nuna mu akan cewa akwai wata folder mai suna PSP, saboda already na yi zip ɗin file ɗin da ku amfani da shi. Yanzu misali kawai kana extraction ɗin wannan file ɗin, yana gamawa gaba ɗaya, sai ƙara koma PS 2022 ɗin. Bayan nan sai ka buɗe new folder ɗin nan. Bayan ka buɗe new folder ɗin nan, waɗannan foldojin guda huɗu ko wance guda uku, sai kai copy ɗin su ko wance kai moving ɗin su. Bayan nan sai ka koma baya, duk guda ɗaya in kai copy ɗin su ko moving ɗin, sai ka koma baya, sai ka koma wannan folder mai suna PSP. Kana koma, sai ka sa wannan file ɗin haka, sai ka cire waɗannan dukkan su waɗannan abubuwan da suke a cikin nan, sai ka mai da su cikin wannan file ɗin wanda kai extraction ɗin sa. To yanzu misali ba da wannan za mu yi amfani ba, za mu yi amfani da wannan ajiye muku wanda akwai downloading wannan ke. To kai abin da za mu yi shine sai ka taɓa file ɗin. Bayan ka taɓa file ɗin, zaka extraction nan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa extraction nan, sai ka taɓa wannan alamar. Bayan ka taɓa shi ne, directly zai sauka a asalin ƙasan storage ɗin kan wayan naka na file. Bayan nan sai ka cike gurin, zaka keeping the screen turn on ɗin nan, in case ko da ce ka manta ka sa waya ta security ka zai katse, sai ka taɓa wajen nan ka ci, sai ka jira gama wannan extraction ɗin. Yana gamawa shikenan, ka riga ka saita wannan game ɗin. Sannan kuma duka wani file da kai download mai suna zip, zaka unzip ɗinsa, sannan zaka extraction ɗin, sannan ka amfani da ko da ce kowace kalar game ce, GTA 5 ko kuma kowace inda ka ɗauko ta online, abin da aka yi mata, sai ka jira har sai ya gama wannan abu. So yana gama shikenan, ka riga ka yi extraction ɗin wannan file ɗin wanda ka yi downloading, wanda na ajiye muku link ɗin. Bayan kuma wannan application ɗin shine amfanin sa, kawai zaka taɓa zip ɗin, ka taɓa extraction, sai ka sauke shi. Kana sauke zai ga yana gama shikenan, ka extraction ɗin wannan file ɗin, zaka amfani da shi. Yanzu misali sai koma cikin file ɗinka. Bayan ka koma cikin file ɗinka, abin da aka sai ka goge wannan saboda kada ya tsare ma space. Za ka shi wannan zip ɗin da kai download wanda na ajiye muku a wajen description da wajen comment, ka danne shi ka deleting ɗin, saboda already ka riga ka yi extraction ɗin. Sannan sai ka nemo folder mai suna PS. Bayan ya gama, kawai sai ka nemo file ɗinka na kan wayarka, wannan store ɗin wayarka kenan. Bayan nan sai ka nemo folder mai suna PS kamar da kuke gani. To kawai sai ka buɗe wannan folder. Bayan ka buɗe wannan folder ɗin, za ga wani part ko wance wani application wanda ake install ɗinsa akan waya wanda aka buga game ɗin. Kawai sai ka install ɗin shi akan wayarka. To lokacin amma za ka gan shi akan wayar da yake so ka buɗe game ɗin, ko kuma akan wayar taka, ka fara cire wancan wanda yake akan wayar, sai ka amfani da wannan, saboda maybe idan baka amfani da wannan ba, wancan ba zuwa wannan game ɗin ba. Bayan sai ka install ɗinta kamar da kuke gani. Kana install shi kenan, ka riga ka amfani ko in ka buɗe wannan game mai suna PS 2022. Bayan sai ka buɗe ta. Bayan ka buɗe, sai ka jira zai nuna ma. Bayan ya nuno ma nan, kawai sai ka taba, sai ka buɗe game kamar da kuke gani. Wannan ya ce ta baka dama ka yi amfani da game mai suna PS 2022. Bayan nan kuma wannan application ne zaka amfani da dukkan wani hanya da zaka amfani da wata game ko kuma wani file wanda kai download din shi wanda ya zo a matsayin zip. Normal zaka buga game, normal zaka amfani. Mutane da yawa sun san suke amfani da wannan game. To zaka amfani da shi, zaka amfani da PS 122. Bayan nan kuma ka amfani da wannan application. Saboda haka wannan application ne zai baka dama ka unzip din dukkan wani file da yake so ka amfani da shi. Nan kuma zaka extraction din dukkan wani game wanda ka yi ajiye. Sannan kuma idan kana buƙatar game kala daban-daban, ka ziyarci website mai suna www.kktechtube. Akwai ɓangaren game, kana ziyarta za ga game kala daban-daban. Bayan nan ko da sun zo ma haka, kawai sai ka extraction din su, sai ka amfani da shi. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma mana like, sannan kuma mana share. Na gode. Abin dan tsana game din. Kai, bari fita gaba a cidi. Wannan yau din ce ya ga aka buga ta normal PS 2020. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na gode.